الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 19 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan uku shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Nur, wanda a yau za mu ci gaba da tafsirin aya ta 23 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat lu'inu fi ad-dunya wal akhirah wa lahum 'adhabun 'azim. Innal ladhina yarmuna al-muhsanat, lalle waɗanda suke jifan mata kamammu, al-ghafilat, waɗanda ba su san abin da yake faruwa ba, al-mu'minat, waɗanda suke muminai, lu'inu fi dunya wal akhirah, Allah an ci masu jifansu, Allah an ci waɗanda suka jefe su da zina a duniya da lahira, walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ranar da harsunansu da hannayensu da ƙafafuwansu za su ba da shaida game da abin da suke aikatawa. To bayan Allah subhanahu wata'ala ya kirawo masu wadata da masu hannu da shuni da waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya bawa abin hannunsu, ya hana su cewa kasi rantsuwa akan cewa ba za su taimakawa makusantansu da miskinai da waɗanda suka yi hijira saboda Allah ba. Allah ya ce su yi afuwa, wal ya'fu wal yasfahu. Allah ya ce su yi afuwa, su yi yafiya. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Allah ce ba kwa so ne Allah ya gafarta muku? To Allahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Kamar yadda muka yi karatu a jiya, bayan wannan aya ta sauka, sayyidina Abubakar yayi afuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya yafe wa Mistahu. Da ya ji wannan aya yake cewa wallahi ina son Allah ya mun afuwa ya gafarta mu, don haka na yafe masa. Sannan ya ci gaba da taimaka masa. Wannan ayar ita ce ta sa sayyidina abin ita ce ta sa al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, Imamu ahli sunnati wal jama'a, Yake cewa kullu man zakarani fa fi hillin illa mubtadi'a wa qad ja'altu Aba Ishaq yani al-Mu'tasim fi hillin. Ra'aytu Allah azza wa jalla yaqul wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allah lakum. Imam Ahmad yake cewa duk wanda ya ambace ni da mummunar magana, wato duk wanda ya gulmata ko ya je ya bata ni a wani wuri, ce na yafe masa, amma banda dan bid'a. Ce duk wanda ya ambace ni da wata magana mara daɗi ya soke ni, to na yafe masa. Ya ce illa mubtadi'an, amma banda dan bid'a. Shi wannan tunda addini ya ɗau abin da yake yi, wannan ba zan yafe masa ba. Ya ce don haka na yafe wa Abu Ishaq. Abu Ishaq yana nufin al-Mu'tasim billah, ɗaya daga cikin halifofi na daular Abbasiya, wanda a wancan lokacin suka gallaza wa Imam Ahmad, suka gana masa azaba saboda suna kiran shi zuwa ga bid'a, ya ƙi yadda ya ansa musu. Wasu malaman bid'a kamar Ahmad ibn Abi Du'ad suna ziga gwamnati a lokacin don ta ɗau mataki akan Imam Ahmad. Aka yi ta gallaza masa, aka yi ta gana masa azaba, shi da sauran malamai, akan sai sun yarda da bid'atu khalqil Qur'an, amma ba su amince ba. To bayan abubuwa sun lafa, Imam Ahmad ya fito daga kurkuku, to shine yake faɗar wannan magana cewa hatta shi basaraken da aka ziga shi ya wahalar da ni, yasa aka ɗaure ni, aka yi min bulala, shi ma na yafe masa, amma banda malamin bid'ar da shi ya ɗora shi akan wannan bid'ar, shi wannan ba zan yafe masa ba. Ya ce abin da yasa na yafiya saboda na ji Allah yana cewa wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa su kuma su yafe, su kawar da kai. Kuma ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ashe yanzu ba ku san Allah ya gafarta muku? Shi yasa sai yafe. To bayan Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan ayar, ƙarshen ayar ya rufe ta da wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Al-Biqa'i, Burhanuddin Al-Biqa'i, a cikin littafin Sanad Mudirar tafsirinsa yake cewa to kada mutane ƙarshen ayar ta sa su manta da azabar Allah da ya tanadar ma waɗanda suke ma wani ƙazafi, su ji an ce Allah yana mai gafara ne mai jin ƙai, su ɗauka to maganar ƙazafi ba wani abu ba ne. Sai Allah ya sake dawo da zancen, ya kuma faɗi narko mai girma da la'ana akan wanda za su yi wa mata kamammu waɗanda ba a san su da fitsara ba, su yi musu ƙazafi, su yi musu ƙage, su yi musu yarfe don su ɓata musu suna. Allah ce innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati, lalle waɗannan da suke jefa katangaggun mata, waɗanda suke kamammu, wanda ba a san su da fitsara ba, ba a san su da lalata ba, an san su mata ne kamammu masu tarbiyya. Sannan al-ghafilat, ba su ma san me yake faruwa ba, yayin da ma ake zuwa ana faɗar maganganu a kansu, ba su ma san ana faɗa ba. Ba wai waɗanda suke nuna kansu a matsayin wayayyu ba, suna nuna cewa su sun waye, don haka za su fito su yi ta fitsara, su yi ta nuna tsaraici. Su ba haka suke ba. Alghafilat, waɗannan abubuwa na wayewa duk ba sa gabansu. Abinda suka sani shine kame kansu da katange kansu da tsare mutuncinsu. To wani ya zo ya samu irin waɗannan mata ko irin wannan mace mai irin wannan sifa, ga ta da imani, ya jefe ta da wannan bakar magana. Allah ce to duk wanda yayi wannan lu'inu fi dunya wal akhirah, Allah anice su a duniya da lahira, matuƙar ba su tuba ba akan kazafin da suka yi, aka yi musu haddi, to waɗannan Allah subhanahu wataala ya nesanta su daga rahamarsa, ba su ba ganin rahamar Allah a duniya da lahira. Wasu daga cikin malamai suka ce al-muhsanat a nan ana nufin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Maganar dai tana nan akan Nana Aisha, waɗanda suka jefe ta da zina, bayan kuma ita mace ce katangaggiya kamammiya mai tsare mutuncinta, wacce bata ma san abin da yake faruwa ba. Sannan mu'mina wani ya jefe ta da wannan, to Allah ya la'ance shi, Kuma yana da azaba mai girma a gurin Allah. To wasu suka ce ita ake nufi, kuma an yi jam'i aka ce almuhsanati, mata katangaggu, tare da cewa ita kadai ce, saboda sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk su shigo, su ma ya zanto hukuncin duk ɗaya ne akan wanda zai jefe su da irin wannan mummunar magana. An tattara su guri ɗaya, an yi jam'i tare da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, dan dukkaninsu mata ne katangaggu kamammu, kuma dukkaninsu suna da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda matansa ne. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce almuhsanatu din ana nufin Aisha, amma dalilin yin jam'i saboda ƴaƴanta su ma su shiga ciki da sauran matan al'umma duka, shi yasa aka yi jam'i. Don haka ita ummul mu'minin ce, uwar mu'minai ce. Don haka uwar mu'minai ce maza, uwar mu'minai ce mata. Saboda haka da ita da ƴaƴanta waɗanda suke su ne sauran mata mu'minai duk su shiga cikin wannan hukunci. Zanto duk wanda zai yi ma wata mace mu'mina kamammiya katangaggiya wacce bata san komai ba, amma ya je mata kazafi, to yana cikin wannan azaba da Allah subhanahu wata'ala ya ambata. Wasu daga cikin malamai suka ce a al-muhsanat din karan farko ana nufin a ummahatul mu'minin din, ana nufin matan Annabi duka. Aisha radiyallahu anha za ta shigo a cikin su dukulan awwaliyan, saboda a dalilin ta Allah ya saukar da ayar. Wasu kuma suka ce al-muhsanati ana nufin duka matan mu'minai, duka matan mu'minai. Ala ayi halin, Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ce farkon wanda za ta shiga cikin wannan aya, saboda akan ta ne hukuncin ya sauka. Sannan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma duk za su shigo, saboda suna da alfarma irin wanda Nana Aisha take da shi. Sannan sauran matan mu'minai waɗanda suka cika waɗannan sharuɗa su ma duk za su shigo ƙarƙashin wannan ayar. Duk wani wanda ya jefi wata mace kamammiya katangaggiya da ƙazamammiyar magana irin wannan, to ya cancanci la'anar Allah a duniya da lahira. Sannan idan bai tuba ba, zai haɗu da azabar Allah mai girma a ranar gobe kiyama. Saboda haka duka waɗannan duka sauran mata sun shiga cikin wannan. Min babu aula ummul mu'minin da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama su shigo ciki. Az-Zajjaj yake cewa anan ba a mace mu'minai maza ba, sai ka ce wallazina innal ladina yarmuna al-muhsanati, ba a ce wal muhsinina ba, sai ka ce ba a ce wal muhsanina ba, sai ka ce muhsanat, mata kan katangaggu. Duk da cewa in an ambaci mace to namiji ma ya shigo, domin duk sanda za a jefi wata mace to zai zama abin da aka jefe ta da shi ai ba zai yi ta yi shi ta kaɗai ba, sai da wani mumini dan uwanta, kamar yadda ya faru da Nana Aisha da Safwan ibn Mu'attal. Saboda haka in aka ambaci mumina mace to muminar wato namijin shi ma ya shigo ciki. Kuma wataƙila ambatan al-muhsanat saboda an fi musu, an fi wa mata irin wannan sharri sama da maza. Wataƙila namiji mutum yana jin tsoron ɗauki wani ƙwaron mataki akan wannan, amma mace an fi zarginta da irin wannan zarge-zarge marasa kan gado. Wasu kuma suka ce a nan al-muhsanat ana nufin al-anfusul muhsanat, ana nufin rayuka katangaggu. Saboda haka kaga da ran namiji da mace duk ya shiga cikin ayar, da haka ƙazafin mace da ƙazafin namiji duk sun shiga. Kuma kana iya kace an ambaci mata saboda a dalilin ya mace ayoyin suka sauka, a dalilin na Aisha ayoyin suka sauka, saboda haka aka ambaci mata. Allah ce lu'inu fi dunya wal akhirah. Al-la'nu shine al-ib'ad an rahmatillah, a nesanta mutum daga rahmar Allah. Rahmar Allah wacce ta yalwaci kowa da komai, rahmati wasi'at kulli shay, ce rahmata ta yalwaci kowa da komai, ta yalwaci komai. Wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma, ka yalwaci komai da rahamarka, ka yalwaci komai da iliminka. To amma da yadda rahamar Allah take da yalwa, a ce wani yayi laifin da zai yi nesa da wannan rahamar, to babu shakka wannan yana nuna cewa laifin da yayi ba ƙaramin laifi bane, laifi ne kazantacce.
Da har ya cancanci Allah ya nesanta shi daga rahamarsa, duk wanda yadda rahamar Allah take da faɗi. To amma anan Allah ce lu'inu fi dunya, Allah an ce su a duniya. Ibn Ashur yana cewa la'antarsa a duniya ta ƙunshi abubuwa guda huɗu. Na farko dai, duk wanda yayi wannan abin bai tuba ba ya zama fasiki, ya zama fasiki. Na biyu, kasancewarsa ya zama fasiki ba za a karɓi shaidarsa ba kuma har abada, ba za a karɓi shaidarsa ba har abada. Sannan abu na uku, muminai za su yi kaffa kaffa da shi, ba wanda zai ƙara sakin jiki da shi, tunda har ya zanto ya yi wannan aika-aika, ya yi wannan laifi mai girma, to kuma mutane ba za su taɓa yarda da shi ba. Ko labari ne aka ce daga bakinsa yake, to ba za a amince ba. Sannan abu na huɗu, za a yi masa haddi idan ya tabbata bai iya kawo shaidu ba akan abin da ya yi na ƙazafi, to akwai haddi da zai biyo baya. To waɗannan abubuwa guda huɗu duk sun shiga ƙarƙashin la'anar da Allah ya masa a duniya. Ya zama fasiki na ɗaya kenan, na biyu ba za a karɓi shaidarsa ba, na uku kuma muminai ba za su taɓa yarda da shi ba, za a yi ta kaffa kaffa da shi, na huɗu kuma za a yi masa bulalar ƙazafi. To wannan duka yana cikin ma'anar lu'inu fil duniya. Sannan a lahira kuma shine Allah ya nesanta shi daga rahamarsa, shine Allah ya nesanta shi daga rahamarsa. A nan da Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhina yarmuna al-muhsanati, kamammu mata masu kame kai, ya nuna kenan idan mace aka same ta da laifin tayi zina har ma aka yi mata bulala, santo ba mai aure bace, aka yi mata bulala, to dan wani ya jefe ta da wannan zinan da ta yi, ya ce da ita mazinaciya, to ba zai shiga cikin wannan ayar ba. Wato in yana ba da labarin wani abu da ta yi, duk da cewa abin da ya yi ɗin ba daidai ba ne, duk wanda ya yi laifi kuma aka yi masa hukunci a kan laifinsa, shari'a ta ainihin wanke shi ta hanyar haddi, kamar wanda ta yi aka same ta da laifin aka yi mata haddi, to idan mutum ya kirawo ta ya zaniya, ba za a yi masa haddin ƙazafi ba, amma kuma za a yi masa haddin cin mutunci, saboda ya zama kuma cin mutunci. Labarin da ya bayar na cewa ta yi zina a baya, ai ba ƙarya bai, gaskiya ne, kuma har an mata haddi a kai. Ba ta shiga ba ta zama almuhsana ba, saboda ta an same ta da wannan laifin. Amma kuma idan aka same shi da jifanta da irin wannan mummunar magana, to shugaba ko alƙali yana iya hukunta shi, ana iya ladabtar da shi akan wannan mummunar magana da ya faɗa. Don haka ko da a ce a da ta yi laifin kuma daga baya ta tuba, to baya halatta a ci gaba kuma da jifanta da wannan abin da ta wato da aka same ta da shi da laifi wanda kuma ta tuba daga wannan abin. Allah ce walahum azabun azim, suna da azaba wanda take mai girman gaske, ta ce azabar jahannama, babu azabar da ta kai ta. Wanda idan ba su tuba ba kafin mutuwarsu, idan mutum ya yi laifi ya mutu akan laifin bai tuba ba, to wannan shine abin da ya cancanta na hukunci a gare shi ranar gobe kiyama, sakamakonsa azaba mai girma. Amma wanda ya tuba, to Allah subhanahu wata'ala mai karɓar tuba ne. Saboda haka kan ga wannan ƙari ne akan la'ana. In faɗi lu'inu fi dunya wal akhirah, sai kuma aka ƙara wannan akan la'ana don a nuna maka tsananin wato munin wannan laifin. Laifi ne mai tsananin muni, bayan la'ana kuma sannan wata azaba mai girma ta biyo baya. Burhanuddin al-Biqa'i a cikin tafsirin Nazmud Durar fi tanasub al-ayi was-suwar yake cewa hadha al-hukm wa in kana 'amman, wannan hukuncin duk da cewa hukunci ne da yake na bai ɗaya da ya shafi kowa da kowa, duk mutumin da zai yi wa wata mace mai irin waɗannan sifofi ya yi mata ƙazafi, to ya cancanci wannan hukuncin. Ya ce duk da cewa haka hukuncin yake, fa huwa li ajli siddiqati bizat, to amma Allah ya saukar da shi musamman saboda Nana Aisha, saboda Nana Aisha ta kai Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da wannan hukunci. Wa bil qasd al awwal, kuma ita ce manufa ta farko da ta sa aka saukar da wannan hukunci. Yace wa fihi Wa fi ma fihi min at-tashdid alladhi qalla an yujada mithluhu fi al-Qur'an min al-i'lam bi ali qadariha. Shi to irin wannan tsananin ukuba da Allah ya ambata wanda ba su da yawa a cikin Al-Qur'ani, a haɗa ukuba irin wannan la'ana a duniya da lahira da wata azaba mai girma. Allah yakan haɗa irin waɗannan amma a wurare kaɗan, kamar a wajen wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'azaban 'azima. Kaga an jero ukubobi kala-kala masu girman gaske akan duk wanda zai kashe mu'mini da gangan. Ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wanda ya kashe mu'mini da gangan, fajaza'uhu jahannamu, sakamakonsa wutar jahannama ce. Ba tsaya nan ba, aka ce khalidan fiha, zai dawwama a cikinta, wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya fushi da shi. Ba tsaya nan ba, aka ce wala anahu, kuma Allah ya la'ance shi. Ba tsaya nan ba, aka ce wa adda lahu azaban azima, kuma ya masa tanadin azaba mai girma. Wa kula za ku ga cewa azaba ce ko in ce uquba ce dori kan dori, wata kan wata, akan wanda ya aikata wannan laifi na kashe mumini. To irin waɗannan ba su da yawa a cikin Alƙur'ani. Za a ce ga wani laifi amma an jera uqubobi ba ɗaya ba ba biyu ba akan mutum ɗaya. To sai a irin nan ya ce to wanda Allah ya jera waɗannan uqubobi, la'anta a duniya, la'anta a lahira, sannan ga azaba mai girma, ya ce to wannan yana nuna maka girman sha'anin na Aisha. Wannan yana nuna maka cewa na Aisha ba ƙaramin mace ce, ba ƙaramin mutum ce a addinin musulunci ba a gurin Allah. Wa jaliyyi amriha fi azimi fakhriha ma yahillu an ma yajillu an alwasfi, abinda ba za ka iya wasafta shi ba, duk yadda ka kai ga ka sifanta shi ba za ka iya ba. To irin matar da Allah subhanahu wataala ya mata irin wannan daraja, ya mata irin wannan matsayi, kuma a ce wani musulmi yana da awar musulunci amma ya halatta wa kansa kai ya mai da shi addini yin maganganu na rashin kyau, na rashin mutunci a kanta, faɗar miyagun maganganu a kanta, da ɓata ta da zaginta, babu shakka wannan mutum ya taɓe duniya da lahira. Sannan wannan ayar har ila yau ta ƙara tabbatar mana da cewa ƙazafi, tun yayin mutum ƙazafin zina, wannan yana daga cikin manya-manyan laifuffuka da duk abin da Allah subhanahu wata'ala zai ci ya la'anci wanda ya yi shi, kuma ya tanadi azaba mai girma a kansa, kuma aka sanya haddi a kansa, wannan alama ce ta cewa wannan laifin yana daga cikin kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Saboda haka wannan shine abin da da yawa daga cikin malamai suka tafi a kansa, cewa wannan ayar tana magana akan Nana Aisha, duk da cewa kuma akan Nana Aisha take magana, hukuncinta ya shafi kowa da kowa, ya shafi kowane mutum da zai yi ma kowace irin mace mai irin wannan sifa ƙazafi, to ya cancanci irin wannan azaba a wurin Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin malaman da suka tafi akan haka akwai Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah, kuma wannan shine maganar Ibn Kathir cikin tafsirin sa Tafsirul Qur'an al-Azim. Haka da ce maganar Qatada Ibn Da'amat as-Sadusi daga cikin tabi'ai, da kuma Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam daga cikin magabata. Wasu kuma suka ce a ayar tana magana ne akan yi wa Aisha da sauran matan Annabi ƙazafi, tana magana akan Aisha da sauran matan Annabi. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan magana akwai Al-Wahidi mai tafsirin Al-Basit da Al-Wasit da Al-Wajiz da kuma Al-Kirmani, sannan kuma ce maganar Ibn Abbas ɗaya daga cikin ruwayoyinsa biyu, da almajirinsa Sa'id ibn Jubair shi ma a ɗaya daga cikin ruwayoyinsa biyu. Haka nan ita ce maganar Ad-Dhahhak da Al-Kalbi da Abu al-Jawza da wasu daga cikin malamai. Ibn Taymiyyah ya danganta wannan magana zuwa ga mafiya yawan malamai, sun ce wannan ayar tana magana akan wanda zai yi wa Nana Aisha da sauran matan Annabi kazafi. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi na Abu Huraira wanda mun karanta shi a baya, da Annabi sallallahu alaihi wasallama yace ijtanibu sab'a al-mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa, masu halakar da mutum. Aka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanne abubuwa ne bakwai masu halakarwa, wato waɗanne laifuffuka ne guda bakwai masu halakar da masu yin su. Annabi ya ce laifi na farko ashirku billah, shirka da Allah. Laifi na biyu as-sihr, Sihiri. Laifi na uku kuma qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, kashe ran da Allah ya haramta ba bisa gaskiya ba, ba bisa haƙƙi ba. Sannan na huɗu, aklu amwalil yatama aw aklu malil yatimi, wato cin dukiyar maraya, cin dukiyar maraya ba bisa haƙƙi ba, ba bisa adalci ba. Sannan na biyar shine aklur riba, cin kuɗin riba. Sannan na shida, at-tawalli yawm az-zahf, guduwa ranar yaƙi. Sannan na bakwai shine qazful muhsanati al-ghafilat al-mu'minat. Annabi ya ce qazful muhsanati al-ghafilat al-mu'minat. Annabi ya maimaita waɗannan sifofi da suka zo a cikin ayar. Al-muhsanat, kamammun mata masu katangaggu, masu kame kansu. Sannan al-ghafilat, wanda musamman me yake faruwa ba, musamman abin da ake ba, wanda ba su damu a ce da su wayayyu ba, a su abin da suka sa a gaba shine tsare mutuncinsu. Sannan almu'minat, mu'minai. Allah ya ce to wannan azaba ta tabbata a gare su yaushe? Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ranar da harsunansu da hannayensu da kafafuwansu za su ba da shaida akan abin da suka kasance suna aikatawa. Wato wannan azaba za ta tabbata a ranar da za su gane cewa eh, lalle lalle abin da suka yi sun girma wa kansu mummunan aiki, kuma abin da ba za su iya kauce masa ba, saboda zai tabbata, laifin zai tabbata a kansu, domin za su samu shaida hatta daga gaɓoɓinsu za su ba da shaida. A nan aka ware waɗannan gaɓoɓin, aka ambaci harshe, aka ambaci hannu da ƙafa. Yasa aka ambaci hannu da ƙafa da harshe, tare da cewa duka jikin mutum zai ba da shaida? Sai wa qalat li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay. Sai su ce wa fatansu, dan me kuka yi ba da shaida akan mu? Sai Allah da ya sa komai yayi firici shine ba mu damar firici. Saboda haka duka jikin gabobin jikin mutum za su iya shaida akan sa. Amma a nan sai aka ware harshe da hannu da ƙafa. Saboda me? Saboda waɗannan su suke taka rawa yayin da za a yi wa wata mace ƙazafi. Za ka samu waɗannan gaɓoɓi guda uku su suka fi taka rawa. Da harshe ake furta wannan ƙazafin. Lokacin da aka zo furta shi, za a furta shi ne da baki da harshe. Sannan aka zo nuna wanda ake wa ƙazafin, da hannu za a nuna shi, za a zo wucewa ce gashi can gashi can, ana nuna shi da yatsa. Sannan kuma da ƙafafuwa ake tafiya inda za a je a yaɗa maganar. Duk wata majalisa da za a je a kai maganar, da ƙafa za a taka a je a kai maganar. Saboda haka sai aka ambaci waɗannan gabobi saboda yadda suke taka rawa wajen yayata irin wannan ƙazafi idan aka yi wa mumuni. A ranar lahira waɗannan gaɓoɓi duka Allah subhanahu wataala zai sa ɗan adam, Allah ya rufe masa bakinsa, sai ya ce da shi a gaɓoɓinsa su yi shaida, saboda tunda baki ne zai iya yin ƙarya, zai iya yin ƙarya ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, wallahi mu ba mu shirka ba, mu taɓa yin shirka ba. To saboda haka za a yi wa Allah ƙarya a wancan lokacin. To amma in aka rufe baki, sauran gaɓoɓi waɗanda da su ne ake aikata laifin, to su za su Allah zai ba su dama su yi magana, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Muslim da ya ruwaita daga Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala anhu. Anas yake cewa mun kasance a wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi dariya, sai ya ce da su hal tadruna mimma adhak, ko kun san me nake wa dariya? Sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka fi sani. Sai Annabi ya ce da su min mukhatabatil abdi rabbahu, yadda bawaye zai yi magana da ubangijinsa ranar gobe kiyama, zai ce ya rab, ya Ubangiji na, wato aka zo hisabi, bawa zai ce wa Allah ya Ubangiji na, alam tujirni min adh-dhulmi? Qulu bala, ba ka kare ni daga zalunci ba, ko ka hana ni zalunci? Allah ce eh, na hana ka zalunci. Sai ya ce bala. Allah ce masa eh. Fa yaqulu fa inni la ujizu ala nafsi illa shahidan minni. Yayin da aka tsiye shi aka gaya masa laifuffukansa, ce to Allah ba ka ce ba zalunci ba? Ce eh, na ce babu zalunci. Ce to ni yanzu ba zan yadda wani ya ba da shaida a kaina ba, Sai wanda yake daga ɓangare na ɓangare na su za su bai da shaida a kaina. To kaga wannan a ɗabi'a isan kai ne, ka ce kai na ɓangaren za su ba da shaida. Sai Allah ce da shi kafa bi nafsika al-yawma alayka shahida, kai wa kanka shaida da kanka, na baka dama, na baka dama kai wa kanka shaida. Tunda an kawo mala'iku sun zo da littattafai da rubuce-rubuce duk gashi nan, sai ikra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. An bashi ya gaggani, mala'iku sun zo sun ba da shaida, raqibun atid ya zo ya ba da shaida, ina nan abubuwan da suka faru gashi mun rubuta. Ce shi ba zai yadda ba a bashi, shi zai kawo shaida daga jikin shi. Shi kenan Allah ce to shi kenan, kafa bi nafsika al-yawma alayka shahida wa bil kiramil katibina shuhuda. Kai shaida, su kuma suna nan ayi abin ya faru. Fa yukhtamu ala fihi, sai a rufe masa bakinsa rub, sai kasa cewa komai da baki. Fa yuqalu li arkanihi, sai a ce wa gabobinsa intiqi, ku yi magana. Fatantiqu bi a'malihi, nan da nan sai su ta faɗar ayyukansa, abubuwan da ya da hannunsa, hannaye ta faɗa, abin da ya da ƙafafuwansa, ƙafafuwansa ta faɗa, duk wata gaba da jikinsa da ya saba Allah da ita sai ta shiga bayani. Kaga ba zai dakatar da su ne kuma shi ya ce a bar shi ya kawo shaida daga jikinsa. Allah ce to shikenan, kawo shaidar daga jikinka. Allah ce sauran gaɓoɓinsa duk ku yi shaida, ku ba da shaida akan abin da suka. Daga nan su ta faɗar ayyukansa yadda yake rubuce ɗin a cikin littattafan mala'iku, haka nan za a gani kamar suna karantawa. Sai bayan sun gama ba da shaida ta cika, gashi ya wayi gari dubu-dubu a cikin laifi, sai a buɗe masa bakinsa, sai a bashi ya yi magana. A lokacin sai ya ce bu'dan lakunna wa suhqa fa an kunna kuntu unadi. Ce Allah wadaranku, Allah wadaranku, ba ku duk da ke ƙoƙarin karewa ba, ina ƙoƙarin kare ku kan mu shiga wuta, ku kuma yanzu da an ba ku dama kuma maimakon ku ba da shaida mai kyau sai ku ba da mummunan shaida. To wannan shine yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayi dariya. Allah ce yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allahu huwal haqqul mubin. Yawma idhin, a wannan ranar da harsuna za su yi magana, gaɓoɓi da sauransu, da hannaye da ƙafafuwa, to a ranar ne yuwaffihimullahu dinahumul haqq, Allah subhanahu wata'ala zai cika musu sakamakon su na, wato cikakken sakamakon su na gaskiya. A ranar Allah zai ba su cikakken sakamakon su na gaskiya. Wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin, kuma za su san cewa lalle Allah shine na gaske, shine gaskiyar, kuma shine al-mubin, mai bayyana komai. Wato a ranar ne za su ga sakamako na adalci. Allah zai cika musu ayyukansu ba tare da zalunci ba. Alhaq a nan yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq, sakamakon su na gaskiya shine sakamakon da suka cancanta, sakamakon da zai bayyana a wurin kowa cewa an yi sakamako na gaskiya, ba a yi san kai ba, ba a yi zalunci ba, an ba su haƙƙinsa da lalle an masa adalci, an masa gaskiya. Shi yasa aka ce dinahumul haqq, wato sakamakon su na gaskiya. Annahas yake cewa dinahumul haqq, sakamako na gaskiya shine Ubangiji subhanahu wataala yayi wa wanda yake kafiri ko wanda yayi mummunan aiki, Allah subhanahu wataala ya masa sakamako da adalci, ya masa sakamako da adalci. Su kuma waɗanda suka kyautata, suka yi kyawawan ayyuka a nan duniya, Allah ya musu sakamako da falalarsa da ihsaninsa. Waɗancan ya musu mujazat bil adli, wato abin da suka yi ne aka kama su da shi, ba a ɗauki laifin wani an ɗora musu ba, ba a caje su da laifin da ba su yi ba, a abin da aka kama su da shi shine na laifinsu. Su kuma waɗanda suka kyautata, to su kuma falala za su gani, ma'ana za a ninninka musu sakamakon da suke ma tsammanin za a samu, abinda suke tsammanin ma za a ba su, to za a ninninka musu. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha.
Za a ninka masa shi zuwa gida 10, zuwa ninkin 700, zuwa ninkin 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 ba iyaka. To kaga wannan sakamako ne bil ihsan wa bil fadli. Ubangiji yana mu'amalantar bawansa mai laifi da adalci, yana mu'amalanta bawansa wanda ya kyautata da falalarsa, bil fadli wal ihsan. Lilladhina ahsanu al husna wa ziyada. Al husna af'alu tafdil ne na al hasana, wanda yayi kyakkyawan aiki to yana da sakamako mafi kyau kuma ma har da ƙari. Allah yana cewa nad'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ce duk wanda Allah ce wa nad'u al-mawazin al-qist, za mu ajiye ma'aunai na adalci a ranar alkiyama, babu wani rai da za a zalunce shi kowane irin abu, ba wani rai da za a zalunta da wani abu, kuma ko da komin kankantar abin da ya koda daidai da ƙwayar komayya ce, zai za a zo Allah zai zo da ita. Ataina biha wa kafa bina hasibin, mun isa mu zanto masu hisabi. Allah subhanahu wata'ala ya isa ya zanto mai hisabi. Allah ce wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin, kuma za su sani a ranar cewa Allah subhanahu wata'ala shine gaskiyar, kuma al-mubin wanda yake mai bayyana gaskiya, mai bayyana al'amura. Wato a lokacin ne za su gane cewa Allah subhanahu wata'ala shine al-haqqul mawjud ath-thabit. Al-haqq yana zuwa da ma'anar al-mawjud ath-thabit, wanda yake akwai shi ba ƙarya ba ne, kamar yadda suke zato cewa abin da ake gaya musu game da Allah ba gaskiya ba ne. A'a, a ranar za su gane cewa abin da ake gaya musu da Allah cewa eh lalle akwai Allah din, kuma bayan akwai Allah din ya sifantu da sifofin da ake gaya musu, ya sifantu da shi. Daga cikin akwai sifar adalci, akwai sifar ihsani, akwai sifar gafara, akwai kuma sifar hukuma. Duk ya sifantu da wannan. A lokacin za su gane cewa shine alhaqu fi dhatihi, athabitu fi dhatihi wa sifatihi wa af'alihi, الظاهر الذي لا شك فيه, shine zahiri wanda babu kokonto a cikin sa. Wal hadi man yasha, al muzhiru lil haqa'iqi, shine mai shiryar da wanda yaso, sannan kuma shine mai bayyana haqa'iq a ranar lahira yadda suke, abubuwan da duk a nan duniya baka yadda da su ba ko kake ta baba, to a ran nan zaka tabbatar da cewa abin nan da ake gaya maka ashe haka yake. Allah zai bayyanar da komai a ranar, shi yasa aka ce al-mubin, al-mubin, Allah zai bayyanar da komai a wannan rana. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana cewa qad aqarru bi wujudihi, ai sun yarda cewa akwai Allah azza wa jalla a nan duniya, sun yarda cewa akwai Allah. Shi yasa Allah ce huwa al-haqq, ya kawo sigatul hasri, huwa al-haqq shine tabbas din, shine gaskiyar. Fa innahu yawma idhin la yabqa ahadun yudda fi al-ilahiyya, a wannan ranar ta alkiyama ba wani ɗaya da zai yi saura wanda za a ce shi Allah ne, babu shi. In a nan duniya ko waɗanda ake allantarwa, to aka je lahira a lokacin za a gane cewa ashe Allah na gaske shine Allah. Waɗannan duka allolin ƙarya ne, allolin boge ne, maƙaryata ne, maha'inta, macuta. Sannan wala ahadun yushriku bi rabbihi ahada, sannan a ranar babu wani ɗaya da zai yi wa Allah shirka. Liman al-mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Kowa a ranar zai saduda ya sallama ya sakarwa Allah subhanahu wataala mulkinsa. Ba wanda zai tutiya da mulkinsa, ba wanda zai iya tutiya da matsayinsa, da kuɗinsa, da jama'arsa, da menene ɗinsa. Duk a lokacin kowa zai zubar da nashi da cewa Allah shi kaɗai ne Allah. To shi yasa aka kawo abin nan, aka ka siga ta al-hasr, aka ce huwa, aka ka damirul hasr. Wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin. A ranar babu ɗaya da zai ce akwai wani abu ba Allah ba wanda ya cancanta a bauta masa ko a haɗa shi da shi. Al'allamatu Sa'idi alaihi rahmatullah a tafsirin Tafsirul Karimur Rahman yana cewa awsafuhu al'azimatu haqqun. A ranar dan adam zai gane cewa lalle sifofin Allah, manya-manyan sifofin Allah da suka ya sifanta da su gaskiya ne. A ranar zai tabbatar da cewa af'aluhu hiya al-haq, ayyukan Allah su ne gaskiya, wa ibadatuhu hiya al-haq, zai yarda cewa bautar Allah ita ce gaskiya, wa liqa'uhu haqqun, Zai yarda haɗuwa da Allah gaskiya ne, wa wa'duhu wa wa'iduhu, hakanan zai yarda cewa wa'adinsa, alkawarinsa na aljanna da yawa muminai gaskiya ne, wa wa'iduhu, alkawarin narko na azaba da yawa kafirai gaskiya ne, wa hukmuhu ad-dini wal yayi gagarumar makara wacce babu abin da zai iya gyara ta. Ibn Ashur a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir yake ƙarin bayani akan wannan gaba, wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin, yake cewa a ranar ne zai bayyana ga mutane kakaf cewa eh lalle Allah shine gaskiya. Yace ma'anar anna Allah huwal haqqul mubin annahum yatahaqqaquna dhalika yawma idhin bi'ilmin qat'i la yaqbalu al-khafa'a wa la taraddud. A ranar kowa da kowa zai tabbatar ba wanda zai yi tababa ko yayi kokwanto ko yayi inda inda akan wannan. Kowa a ranar zai tabbatar. Idan a nan duniya kafin aje wannan rana sun san da haka, to amma a ranar za su yi sanin da yafi wanda suka yi a nan. Ko da anan mutum ya san Allah gaskiya ne, to a ranar zai ƙara tabbatarwa da cewa eh lalle haka abin yake, hakan abin yake. Saboda haka a nan lokacin da aka je can kaga komai ƙarara a baje a fili, to sai ka kamar ma da baka san komai ba, kamar an mayar da sanin su a nan na nan duniya kamar ba sanin, kamar ba su san komai ba ne. Sai aka nuna kamar sai an je can ne za su san tabbas Allah shine Allah. To waɗannan ayoyi ne waɗanda suka nuna tsananin hukuba ga waɗanda suka yi wa Nana Aisha ƙage ba su tuba ba, musamman munafukai waɗanda suka mutu akan wannan ƙagen su koma sun tuba ba. Mu'minai da aka yi wa haddi, waɗannan su an wanke su, an riga an wanke su, saboda haka su babu batun hukuma ta lahira a kansu. Amma sauran munafukai tun da kan shi babban nasu, babban mujrimin shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, har zuwa na ƙasarsa wanda suka mutu akan wannan kage, da waɗanda suka zo daga baya suka ɗora akan abin da waɗancan na farko suka yi. Qasim al-Zamakhshari yake cewa shi da Alƙur'ani gaba ɗaya ya ce ya duba ya ga inda aka yi ta maganar masu saɓan Allah, amma bai ga inda Allah ya yi ta kaiwa da kowa akan magana ɗaya ya kausasa zance ba akan sha'anin da na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Hatta kai Ubangiji subhanahu wata'ala ya mayar da waɗanda suka yi mata ƙazafi ma la'alannu. Ja'ala al-qadhafata mal'unina fi ad-darain jami'an, duniya da lahira, lu'inu fi ad-dunya wal akhirah, wa tawa'adahum bil 'azab al-'azim, yayi musu alkawarin narkon azaba mai girma fil akhirati al akhirah, wa bi anna alsinatahum wa aydiyahum wa arjulahum tashhadu alaihim bima afaku wa bahatu. Allah ya labarta cewa da harsunansu da hannayensu da ƙafafuwansu za su ba da shaida akan ƙaryar da suka yi. Wa annahu yuwaffihim jazaa'ahum al-haqq al-wajib alladhi hum ahluhu. Allah ya sake nana ta zancen, yace kuma sai ya cika musu sakamakon su na gaskiya wanda suka cancanta, hatta ya'lamu inda zalika anna Allah huwa al-haqqul mubin, har a daidai lokacin su tabbatar da cewa lalle Allah shine gaskiya kuma shine mai bayyanawa. Allah subhanahu wataala yace Allah ya kawo magana a takaice, aujaza fi zalika wa ashba'a wa fassala wa ajmala, wani gun ya faɗaɗa, wani gun ya dunkule, wani gurin ya takaita, wani gurin ya tsawaita. Haka Allah ya tai tun daga aya ta 11 har zuwa aya ta 26 da Allah maganar yake. Yace waja'a bima lam yaqa fi wa'id al-mushrikeen 'abadat al-awthan illa ma huwa. Wannan duka yana nuna maka girman sha'anin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, da girman darajarta da girman falalarta. Saboda haka a hirɗinka ka zauna tare da waɗanda suke taɓa mutuncin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. A hirɗinka idan azabar Allah ta zo ba za ta ƙyale ka ba. A hirɗinka ka yi abota da wanda bakinsa yake juya shi wajen faɗar maganganu miyagu akan Nana Aisha. A hirɗinka Kada ka ce ai aqidarsa ce, ina ruwana, zaka ga ina ruwanka. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم. Allah ya saukar da ayoyi, duk sanda kaji ana kutse cikin ayoyin Allah, cikin hukunce-hukuncensa, cikin shari'arsa, Allah ya ce kada ka zauna gurin da ake wa ayoyin Allah izgili. Daga cikin izgili ga ayoyin Allah shine izgili akan mutanen ƙwarai da Allah subhanahu wataala ya ce a darajta su, a mutunta su, a girmama su. Allah ce kar ku sake ku zauna tare da su, innakum idhan mithluhum, ce kuma kun zama kamar su. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Da haka ƙarshe da munafikai da kafirai haka Allah zai tarkata su gaba ɗaya ya watsa su cikin jahannama. Saboda duk wanda ya zauna tare da wanda bakinsa bai tsarkaka daga ambatan waɗannan bayan Allah ba da miyagun maganganu, babu shakka shi ma tare za a tashe su, tare za a tashe su ranar gobe kiyama. Dan shi ma daidai yake da shi. Da a ce mahaifiyarsa ake zagi ake ɓaci, ba zai abota da mai zagin mahaifiyarsa ba. A ce wani kullum ya zauna yana faɗar miyagun maganganu akan mahaifiyarsa, yana faɗar ƙazamin maganganu akan mahaifiyarsa, ai sai da ƙarfinsa ya ƙare. Dai ɗa ne na halal, ba zai zauna da mai zagin mahaifiyarsa ba. To na Aisha ummahat ummul mu'minin ce, wa azwajuhu ummahatuhum, ba haka Allah ce ba? Matan annabi iyayen mu'minai ne. Saboda in kai mu'mini ne da gaske, to na Aisha mahaifiyarka ce, uwarka ce. To a zauna ana mata maganganu irin wannan kuma ka ja mutum a jiki ka ce ai aqidarsa ce, ina ruwana, to za ka ga ranar da za ka yi ruwa. Allah ya ci gaba da cewa me?
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah ya ce alkhabithatu lilkhabithina, ƙazamammun mata da ƙazamar magana ko ƙazamammun maganganu, lilkhabithina sun dace da ƙazamammun mazaje. Wato miyagun mata da miyagun maganganu sun dace da miyagun maza. Wal khabithuna lil khabithati, haka nan miyagun maganganu da miyagun maza sun dace ne da miyagun mata. Wat tayyibatu lit tayyibina, haka nan nagartattun mata, tsarkakan mata da tsarkakan maganganu, lit tayyibina sun dace ne ga tsarkakan maza. Wat tayyibuna lit tayyibati, haka nan tsarkakan maza da tsarkakan maganganu sun dace ne ga tsarkakan mata. Ula'ika mubarra'una mimma yaquluna, to waɗannan dukansu ababan wankewa ne, waɗancan wato waɗanda aka yi wa ƙazafi ababan wankewa ne mimma yaquluna, daga abin da waɗannan suke faɗa a kansu na ƙazafi. Lahum magfiratun wa rizqun karim, suna da gafara da arziki na karamci. Bayan Allah subhanahu wataala ya wanke na Aisha akan ƙaryar da aka yi mata da ƙagen da aka yi mata, ya kuma ambaci cewa duk waɗanda suka yi mata ƙagen nan da ba su ba, to waɗannan suna cikin la'anar Allah kuma azabar Allah mai girma tana jiransu. To sai kuma Allah subhanahu wataala ya kawo wani dalili wanda shi ma zai ƙara yanke shakku game da abin da ake zargin na Aisha da shi cewa bata siffanta da wannan sifar mummuna ba. Shine abin da sunnar Allah ta gudana, yadda mutane kowa yakan nemi irin mai kama da shi a ɗabi'a, kaga cewa sun kulla abauta sun zama tare suke da koyaushe, wanda duk ɗabi'a su ta zo daidai, al'arwahu junudun mujannada, ma ta'arafa talaf wa ma tanakara min ikhtalaf. To haka Allah subhanahu wataala ya sanya zamantakewar aure tana Ɗorewa ne idan halayya suka yi kama da juna. Ga cewa miji da mata in halayyarsu sun yi kama da juna, sai ga cewa aurensu ya ɗore. Amma da samar aka samu bambanci, shi wani halinsa daban na wannan daban, to ba za a je ko ina ba. Amma in dai halinsu iri ɗaya ne, to ko za su dabbace gobe za ka ji kuma suna ta ƙyaƙyata dariya, sun kuma koma sun haɗe. Ko kullum za su dabbace a shiga a raba su, to kuma za ka je ka same su rayuwarsu ta ci gaba. Amma wanda halinsu bai yi zama ɗaya ba, ɗaya mutumin kirki, ɗaya mutumin banza, to za ka samu cewa wannan aure ba zai je ko ina ba. To a nan kowa ya yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ala ra'su tayyibin. Duk wasu tsarkaka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaba da su, shine na farko a list ɗin tsarkaka a halittun Allah gaba ɗaya. To ta yaya za a iya zama matarsa da ya fi so ita kuma ta zama ba tsarkakakkiya ba? Ai ba zai yiwu ba. Ta yaya zai so wanda ba tsarkakakkiya ba kuma ya zauna da ita tun daga farkon aurensu har koma ga Allah tana nan a matarsa? Tun daga nan ya kamata mai hankali, mai tunani, mai imani ya gane cewa wannan abin da ake danganta da Aisha bai dace da hankali ba, bai dace da hankali ba ko kaɗan. Saboda haka sai Ubangiji ya kawo wannan ayar, wadda ita ce aya ta 26, kuma a gurin wasu malamai ita ce aya ta ƙarshe da take da alaƙa da ƙissatul ifki, ƙissar da aka yi wa Nana Aisha ƙage a cikinta, wanda insha Allah yanzu lokaci yayi za mu tsaya a nan, sai zuwa gobe insha Allah za mu fassara ta. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuma na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.